Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda jarumin nan wanda ya yi sanar ko kuma ya yi ikirarin barin Kannywood, wato Adam A. Zango wanda aka fi sani da Prince Zango, ya yi mi'ara koma baya yayin da ya dawo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, ta inda muka tsinci ya yi posting wato form na rijista da Censorship Board, wato hukumar tace fina-finai ta Kannywood ko kuma ta jihar Kano wanda ake kira da Censorship Board na jihar Kano, wanda a rubutun da ya wallafa sai ya sa an wuce gurin, wanda jama'a sun sha al'ajabi da mamakin ya aka yi aka haihu a ragaya. Amma dai ku biyo mu ga cikakken jawabin. Ko ba komi jama'a sun kwana da sanin cewa wato an yi ko kuma an kai ruwa rana matuƙa tsakanin jarumi Adam A. Zango da hukumar tace fina-finai, wanda hakan ya fusata jarumin har ya ce da ya musu biyayya gwanda ya fita daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, yayin da ya sanar da duniya ficewarsa daga masana'antar kuma ya buɗe tashi masana'antar har ma ya yi mata rijista da nufin zai ci gaba da harkokinsa ƙarƙashin tashi masana'antar, wanda tun a wannan lokaci ne aka hana jarumin sakat a jihar Kano daga wasan sallah ko kuma wata gayyata da za a yi masa na wani fim da za a haska, aka hana shi sakat ta kowace siga. Hakan dai yana matuƙar musguna wa jarumin, kuma yana gani tamkar ana masa wariyar launin fata ko kuma yanki ko ƙabilanci, wanda hakan ta sa dai aka ta kai ruwa rana, wanda har wasu suka ringa siyan rigimar da ba tasu ba, wanda dai ƙarshe ake gani cewa wato shi Afakallah shugaban wannan hukuma tamkar ba zai yi wa jarumin adalci ba, amma shi kam a ɓangaren sa ya ce jarumin ba daga nesa zai yanke hukunci ba, sai ya rijista da hukumar domin ganin adalcin ko saɓanin abin da yake ikirari. To yanzu dai ba mu san me yake faruwa ba, a yayin da Adam A. Zango a shafinsa na Instagram ya turo wato kofi na fom wanda ake shiga wannan hukuma da shi, wato ake rajista, yake cewa a cikin rubutunsa an wuce gurin. Alamu dai na nuna cewa jarumin ya saki dukkanin makamansa kuma ya yi biyayya, zai bi kuma doka da oda na wannan hukuma. Mun dai ta ƙoƙarin ganin ta aka haihu a ragaya, duk da kasancewar mun ga wata alaƙa ta musamman da take kunno kai ko kuma take so ta dawo tsakanin jarumin da tsohon mai gidansa jarumi Ali Nuhu, wanda muna gani kuma shi jarumi Ali Nuhu yana da kyakkyawan alaƙa da wannan hukuma. Ko shin shawarar jarumin ne ko kuma shawarar wasu magabata ne? Allahu a'alam, mu dai ba mu riga mun sani ba, kuma duk inda ya kamata mu tuntuɓa mun tuntuɓi makusanta ba mu ji jawabi mai ƙarfin hakan ba, amma dai muna ci gaba da turawa ko da za mu samu da wani jawabi da yake da alaƙa da abin da muke harsashe ko kuma muke tunani. A ƙarshe dole mu yi wa jarumi Adam A. Zango fatan alkhairi, domin shi sulhu alkhairi ne a koyaushe, kuma so lokaci da dama duk abin da ka san za ka yi faɗa a kai kuma ba za ka ci riba ba, wato babu wani riba ko fa'ida da zai baka, to sakin makamanka shine mafi a'ala. Don haka za mu iya cewa Adam A. Zango ya yi aiki da lura, ko kuma mu ce ya yi aiki da lokaci wanda ya fi aiki da agogo. Wannan ya yi daidai, kuma muna fatan ire-irensa da waɗanda suke bijirewa hukumar su yi ƙoƙari su bi su ka'in da na'in domin a samu ci gaba a wannan masana'antar, domin faɗa da aljani a koda yaushe bai zama lalle ka samu riba ba. Hukuma ce da take da ta'allaka ko kuma gwamnati ta kafa ta, don haka faɗa da ita tamkar kana faɗa da gwamnati ne, kuma faɗa da gwamnati sai ikon Allah. Don haka a bi yadda abin ya zo a cikin yanayin da ya zo domin a samu a wuce wajen, kamar yadda shi ma Adam A. Zango ya wallafa cewa an wuce wajen, kuma ga fom ɗin nan da ya wallafa a wancan lokaci da sunan shi da komai an gama cikewa. Muna fatan Allah ya sa dawowar jarumin ya zama hanyar alkhairi da hanyar gyara a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya kuma sa dukkan wayanda suka ɗebo makamansu su ma ziyar domin a gudu tare a tsira tare, domin wannan shine hanyar ci gaba, sai an haɗa kai an zama aminan juna.
Ta haka kawai za a samu ribar rayuwa.